الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala dubun godiya da ya raya mu ya kawo mu cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya daidai da kuma 6 ga watan uku, shekara ta 2025 haihuwa Annabi Isa. Alhamdulillahi, inda muka kwana a jiya a cikin wannan karatu na Alƙur'ani mai girma cikin Suratu Ali Imran, aya ta 27. Yau za mu tashi aya ta 28. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه. ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, La yattakizul mu'minina al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada muminai su riƙi kafirai a matsayin masoya koma bayan ‘yan uwansu muminai. Ma'ana wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala yana gargaɗin muminai a duk inda suke da kuma kowane lokaci har ya zuwa tashin alkiyama. Kada kowane mutum mumini, gargaɗi ne daga Allah ga dukkan mumini. Ma'ana mumini, mutum musulmi wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama, kuma ya zamo yana bin Allah sau da ƙafa, yana bin manzo sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa, yana kiyaye dokoki, shine mumini. Allah ya ce kada ku riƙi kafirai a matsayin masoya koma bayan ‘yan uwanku muminai. Shi kafiri har kullum yanda yake maƙiyin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, dole ne kai ma ya zama maƙiyi a gare ka a cikin zuciyarka. Kada ka riƙe shi a matsayin masoyi, saboda bai san Allah, bai san abin da kake so. Kenan Allah ya ce la ɗin nan hani ne, kada ku riƙe su a matsayin masoya. Doka ce Allah ya hana, Allah ya kafa. Doka ce Allah ya kafa. Bayan ya kafa doka kuma sai ce to wanda ya aikata wannan, wanda ya taka wannan doka, wa man yafa'al zalika, duk wanda ya aikata haka, abu ne Allah ya hana, ya kafa doka. To sannan kuma sai ya dawo ya ce wannan doka duk wanda ya taka ta ga hukuncin shi. Wa man yafa'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ma'ana ya riƙi kafirai a matsayin masoyan shi a cikin zuciyar shi kuma bayan ƴan uwan shi muminai, to Allah ya ce falaisa minallahi fi shay'in. Yanzu mutuncin shi da darajar shi ta zube wajen Allah, shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne, bai da darajar komi a wajen Allah. Duk wanda ya aikata haka, Allah ya ce bai da darajar komi wurina, shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne, mutuncin shi ya zube. Wanda kuma ya zama ba kowa ba, ba komi ba a wajen Allah, to ƙarshen shi Allah zai jefa shi cikin wutar jahannama ne. Kamar abu ne wanda ba ka so, bai da darajar komi wurin ka, shara, sai ka tattara ka je ka ƙone ta ko ka zubda ko ka watsa ta cikin ruwa, ka dai yanda za ka daina ganin ta. Kenan wannan doka ta Allah, duk wanda ya taka ta, Allah ya ce falaisa minallahi fi shay'in, shi ba komi ba ne wajen Allah. Kenan darajar shi ta zube. Wajibi ne mutum ya riƙi ƴan uwan shi muminai a matsayin masoya. Kada ya riƙi kafirai waɗanda suke ƙin Allah da manzo ya ce su zai yi soyayya da su. Illa an tattaqu minhum tuqa, sai in wato kun yi taƙiyya, ma'ana shine ka ɓoye in akwai wata larura, sai ka ɓoye ƙin nasu a zuciyarka.
In kuma zai in ka bayyana ba abin da zai cutar da kai, ko ka bayyana ba laifi. Amma akwai larura, ma'ana kuna ƙasa ɗaya ko kuna gari ɗaya ko kuna masana'antar ɗaya, zan sun fi ƙarfinka ko kana aiki ƙarƙashinsu ko wani abu da makamantansu, to wannan kana iya kai taƙiyya. Abin da ake ce ma taƙiyya shine ka ɓoye ƙin abin da kake ƙi a zuciyarka. Yawwa, shine wannan in akwai larura ko kuma akwai tsoron suke da rinjaye, in ka bayyana za su iya kashe ka misali, suka gane baka ƙaunarsu za su iya halaka ka, wannan kana iya ɓoye ƙiyayyarsu a zuciyarka. To wannan Allah ya sassauta a nan, sassauci ne Allah ya ga dama ya yi, in kai wannan babu laifi. Amma wa yuhazzirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku, yana tsawatar da ku kanshi, ma'ana yana tsoratar da ku kanshi cewa ku ji tsoron shi, ku zama masu kiyaye dokokin shi. Wa ilallahil masir, sannan ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ne makoma take gaba ɗaya, ma'ana da taku da tasu, su wanda suka ƙi shi suka kafirce mishin, da ku duka makoma gabaki ɗaya za ku komo hannun shi gaba ɗaya. To me gaba?
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Kul, ka gaya musu ya ma'aiki, in tukufu ma fi sudurikum aw tubduhu ya alamuhullah. In kuka ɓoye abin da yake cikin zukatanku ko kuka bayyana, to Allah ya sani. Allah ya san abin da yake cikin zuciya. In ka ɓoye ko kuka bayyana, ma'anar wannan aya tana fassara waccan aya da muka karanta ta farko ta la yattakizul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Kenan shi wannan riƙon a zuci ne, ba abu ba ne na zahiri ko kuma riƙo ga hannu wanda za a iya gani, na dokar da Allah ya kafa cewa kada muminai su riƙi kafirai a matsayin masoya koma bayan ƴan uwansu muminai. Kaga aiki ne na zuci, aiki ne na zuciya. Kenan abu ne wanda yake ɓoyayye. Shin ka riƙe su cikin masoya na gaske? Allah ya san abin da yake cikin zuciyarka. Shin baka riƙe su masoya na gaske ba, ƴan uwanka muminai ka riƙa? Allah ya sani. Shi yasa wannan aya ta gaba tana ƙara fassara wadda muka karanta. Shi yasa Allah ya ce in kuka ɓoye abin da yake cikin zukatanku ko kuka bayyana, to ni na sani abin da yake cikin zukatanku. In tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Allah ya sani. Kenan Allah baka iya mishi wayo ko kuma ka ɓoye mishi ko ka layance mishi. Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Sannan Allah ya san abin da yake cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Ya sani duka abin da yake cikin sama bakwai, sararin sama, Allah ya sani. Abin da yake cikin duhun ƙasa, tururuwa wadda take can ƙarƙashin ƙasa da ita da zuriyarta, Allah ya san da ita, yana kula da ita. Duk wani abin da zaka iya tona rami ka iske shi a ƙarƙashin ƙasa, to Allah ya san da shi. Ya alamu ma fis samawati, ya san abin da yake cikin sararin sammai bakwai, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin duhun ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne ga dukkan komi, ba wani abin da yake iya hita daga cikin ikon shi. To mu je.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رعوف بالعباد.
So in Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowace rai za ta samu ma amilat, abin da ta aikata, min khairin, na alkhairi, muhdara, a halarce. Kowace rai za ta samu abin da ta aikata, ma'ana za ta iske sakamakon abin da ta aikata na alkhairi. Duk abin da mutum ya aikata na alkhairi, komi ƙanƙanta shi, wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu Wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Duk abin da mutum ya aikata ko da kwatankwacin ƙwayar zarra, ka san ƙwayar zarra idanu ba su iya ganin ta sai an sa abin ƙara gani wanda ke nuna abubuwan da suke ɓoye. To Allah ya ce duk abin da ka aikata na alkhairi ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne za ka gan shi. Shine nan Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, ranar da kowace rai za ta iske abin da ta aikata a halarce, ma'ana an tanadan mata. Wa ma amilat min su'in, sannan kowace rai abin da ta aikata kuma mummuna, kowane mutum miyagun ayyukan shi marasa kyau da ya aikata, to mutum tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, kowace rai za ta guraci ranar tashin alkiyama, ranar da za a bijiro ma mutum ayyukan shi da masu kyau da munana. To Allah ya ce mummunan aiki, ma amilat min su'in, abin da rai ta aikata mummuna, tawaddu law anna bainaha wa bainahu abadan ba'ida, mutum zai kyamaci abin mummunan aikin shi aka gwada mai, zai guraci, tawaddu kowace rai za ta yi guri, law anna bainaha wa bainahu, da dai tsakaninta da wannan mummunan aiki amadan ba'ida akwai wani tazara mai tsawo, kamar abu ne wanda a lokacin mutum zai ƙi shi kuma shi ya aikata abin shi. Mutum zai guraci ina ma a ce wannan mummunan abu ma tsakanin shi da shi ma a nesanta shi da shi. Wa yuhazzirukumullahu nafsahu, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana tsawatar da ku kanshi, ma'ana yana tsoratar da ku, ku ji tsoron shi, ku ji tsoron shi, ma'ana jin tsoron shi shine kiyaye dokokin shi, jin tsoron Allah shine ƙoƙarin aikata abin da ya umarce ka da shi a matsayinka na bawa, wanda kuma ba don komai ya halicce ka dan ka bautata mishi, amma ka shagaltu da waɗansu abubuwa kana ganin bautan ma ɓata lokaci ne. To Allah ya ce ku ji tsoro na, ku tsaya ku aikata abin da na umarce ku, ku hannu daga abin da na hana ku. Wallahu ra'ufun bil ibad, sannan Allah mai tausayi ne ga bayi. Allah yana tausayin bayin shi, mai tausayi ne, ba zai ɗora muku dokokin da suka fi ƙarfin ku ba, ba zai hana ku abin da ba ku iya bari ba. Duk abin da Allah ya hana abin da za ka iya bari ne, sai in son ranka ya ja ka. Duk abin da Allah ya ɗora maka nauyin ka aikata na ibada, abin da za ka iya aikatawa ne, sai in son ranka ya hana ka aikatawa. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahu Allah ra'ufun mai tausayi ne bil ibadi ga bayan shi. Allah yana tausayin bayan shi, sai dai in shi bawa ya ƙi jin tausan kanshi ya je jefa kanshi wuta, tunda Allah ya nuna maka ga hanyar shari'a ga taɓata, wadda ka bi shikenan, shi dai Allah ya tausaya. Mu je gaba.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ƙul ka gaya musu ya ma'aiki, ka gaya mu mutanen duniya da aljannu ga baki ɗaya, tun daga lokacin ka haya zuwa ranar tashin alƙiyama, da wanda suke raye tare da kai da wanda za su zo su rayu nan gaba haya zuwa ƙarshe, ka ce musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance lalle kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. In ku masoyan Allah ne, to ku biyo ni, ma'ana ku bi ni akan abin da na umarce ku da abin da na hana ku. Yuhibbukumullahu, bina da za ku yi shi zai sa Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya yafe muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Wato in muka duba wannan aya, in kun kasance tuhibbuna Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. To me son Allah? Son Allah ba ga baki ba ne, a cikin zuci ne. Sannan soyayya Allah in ta tabbata a cikin zuciyarka, dole ka ƙi abin da ya ƙi, sannan dole ka so abin da ya so. Shine soyayya Allah subhanahu wataala a taƙaice. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fattabi'uni yuhibbukumullahu, In kuka bi ni, Allah zai so ku. To me bin manzo sallallahu alaihi wasallam? Shine bin umarnin shi da kuma hannuwa da abin da ya hana, da koyi da shi a cikin dukkanin ayyukan shi. Wallahu, Allah, gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai ga dukkanin bayi. To.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Yawwa, sadaqallahu lazim. Allah madaukakin sarki ya ce, kul, ka gaya musu ya ma'aiki, adi'ullaha war rasula, ku bi Allah da manzo. Addini, ibada duka ba su yiwa sai ka haɗa Allah da manzo. Adi'ullaha war rasula, Allah ya ce ma annabi ka ce ku bi Allah da manzo. Fa in tawallau, duk wanda ya juya baya daga haka, in kuka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirina, Allah baya son kafirai. Su wane ne kafirai? Waɗanda suke ƙoƙarin raba Allah da manzo. Duk wanda zai ce zai bi Allah ba zai bi annabi ba, to kafiri ne. Wanda ya ce zai bi annabi shi kaɗai ba zai bi Allah ba, shi ma kafiri ne. Shi yasa nan wannan aya Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi ka ce musu atiullaha war rasul, ku bi Allah da manzo. Fa in tawallau, duk wanda in kuka juya baya daga haka, to fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Duk wanda ya juya baya daga haka ya ce Allah kaɗai zai bi ba zai bi manzo ba, to ya zama kafiri. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suke nufin yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rasulihi, masu nihin su raba tsakanin Allah da manzo, wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, suna cewa mun yarda da sashe kaza ba mun yarda da Qur'ani ba mun yarda da hadisi ba.
ويريدون أن يتخذوا بين ذلك.
Suna nufin su riƙe hanya wai a tsakanin haka, wai a haka suke so su tsaye da addini ba tare da sun bi manzo sallallahu alaihi wasallam ba, kawai su ce a su ba su yarda ba da hadisi, Qur'ani kawai.
أولئك هم الكافرون حقا.
Allah ya ce waɗannan su cikakkun kafirai ne, ula'ika humul kafiruna haqqa. Duk magana Allah gaskiya ce. To nan dan Allah ya tabbata ma ya ce Allah ya ce waɗannan su ne kafirai na gasken gaske. Duk inda ake magana kafiri in ka zo ga waɗannan ka tsaya nan, su ne waɗanda yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rasulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lahum Allah ya musu tanadin azaba mai girma.
عذابا أليما.
Sallar su zero ne, Allah bai karɓa. Zakkar su zero ne, duk aikin da za su yi, karatun Qur'ani din ladar shi ba a rubuta musu ladar komi, tunda sun ce su ba su yarda da annabi ba, Qur'anin kawai suka zo da shi, suka yarda da shi. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam sun ce ba za su bi shi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantar da sahabbai fassarar Qur'ani kamar yadda yake koya musu Qur'ani, haka yake karantar da su hadisai. Su kuma hadisan nan fassara ce ta ma'anoni na Alƙur'ani mai girma. Bayan da za a yi mutum ya gane Alƙur'ani, ya fahimce shi, ya san me Allah yake nufi da kowace aya, matuƙar bai haɗa da hadisi ba. Don haka Allah ka ganar da mu, Allah ka sa Ƙur'ani ya zamo mai ceto a gare mu ranar ƙarshe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.